Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Nabila ta girgiza kai tana dariya. Lallai yana da basira, Allah ya ji kansa. Da a ce yana raye, da na san yadda ne na kai ka wajensa, kana ƙaunarsa. Amin amin, tsaya ki ji my love. Cikakken sunan Shata shine Muhammadu. Sunan Mamman laƙani ne irin wanda kakanni kan raɗa wa jikokinsu tun suna yara. Ita kuwa kalmar Shata laƙani ne wanda ake kiransa da shi lokacin da yake cinikin goro. An ce a wancan lokacin da Alhaji Mamman Shata ke sai da goro, baya ƙirgawa, sai dai ya kwasa ya baiwa mai saye daidai kuɗinsa. Shi yasa ake ce masa Shata, wato mai sai da goro babu ce a shata fil. Amma wanda ake amfani da ita wajen sunan Alhaji Mamman Shata ita ce ta ɗiban abu a baya kamar ba a so, ta ɗiban abu a bayar kamar ba a so. Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina a lokacin yana raye sai da ya zame wa makaɗa da mawaƙan Hausa dutse. Ba ka ɗaukuwa sai da gammo, mutsu-mutsun gobe jar ƙasa, ruwan dare mai gama duniya. Ya buga da mazajen farko, gashi yana bugawa da mazajen yanzu. Abinda maroƙinsa ke faɗa kenan kafin ya fara waƙarsa da bakan damiya. Ɗan Katsina ne domin a Daura ma aka binne shi. Ya bar wasiya. Lallai an gaishe ka kai ma. Za ka yi wanka ne ko abinci za ka fara ci? Su mama wato Hajiya Binta sun aiko mana da waina da miya, akwai kuma tuwonka na jiya. Sai shinkafar da na yi ba daɗewa. What do you want to eat? You, ya ƙarasa yana dariya. Nabila ta rufe idanunta tana dariya. Farid, na ji Allah kuwa. Tsabar farin ciki har ca na yi wa Lawali idan mun yi baƙi ya ce ba kowa a gidan, saboda na ga kina gida yau, kin dawo da wuri. Ina son na gyagije na wartsake gajiya. Ya ke karramammiya ma'abociyar karamci da karama. Na ƙi wayan. Tashi ma ka je ka fara wankan, sai ka zo ka ci abincin, ka kuma shirya ka yi kyau da yawa. Sure thing? Miƙewa ya shiga ban ɗakin falon ƙasa don yin wanka, ita kuma ta kwashe kayanta ta tafi sama. A can ta shirya cikin doguwar rigar lace ta bubu, maroon and black, ta yafa mayafi da jaka da takalmi duk na touches ɗin maroon. Ta saka ɗan kunne da sarƙa haɗi da agogo, ba kaɗan ba ta yi kyau. Habibullah ma yana kammala wankan ya wuce cikin ɗakin. Ya shirya kansa sosai cikin wata tsadajjiyar shadda da ta sha adon aiki, hula da takalmin sama, duk kalar aikin ne. Ya tsaya a gaban madubi yana ɗaura links ɗin hannun rigarsa. Ya taje kwantacciyar sumar kansa ta fulanin usuli. Ya sake yi wa hularsa kari kafin ya ɗora ta a kansa. Chabet ya ɗauko yana gogawa a leɓensa, ya bi jikinsa gaba ɗaya ya feshe da turare. Sai murmushi yake yana ayyana yadda za su wargaje soyayyarsu yau da Nabila, sai murmushi yake yana ta sauri. Yana buɗe ƙofar falon ƙasa ya hango ta har ta shirya tsaf tana danna wayarta. Ga kulolin abincin nan ta jera masa. Yauwa ka shirya? Masha Allah ka yi kyau. Tahowa ya yi da sauri ya tsuguna gabanta yana kallon ta. Haɗi da kamo hannuwanta ya sa cikin nasa. Ina kyau a nan? Ai ban yi kyau ba my love, kin ganki kuwa? Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, mahaliccin sammai da ƙasai. Kai, wayyo Allah na honifi. Kalamai sun yi kaɗan su zayyano yadda kika yi kyau. You look so breathtaking. Nabila ta yi murmushi tana girgiza kai. Na gode, ga abincin nan, me za ka ci? Ta ƙarasa faɗa tana nuna masa kulolin. Ya bi su da kallo kafin ya sake mayar da kansa kanta. Bar abincin nan, a fara sallama ta tukun. Kamar ta, ka manta alƙawarinmu na yau? Ɗaga kai yana girgiza shi, na manta. To yau za ka kai ni gidanmu. Ka ce sai na kwana a can daga wajen aiki, sai na zarto gida ko ka biyo ka ɗauke ni. Habibullah ya miƙe yana dafe ƙirji sai ka ce wani bala'in ne ya faru. Har da su in ina muryarsa na rawa ya ce ba kwana ni. Nabila ta yi murmushi tana riƙo hannayensa, ka manta da daddare nan muna kwance ana maganar ka ce na yi haƙuri wani satin sai mu je har da kai ka gaishe su, ni kuma na yi kwana ɗaya, ka manta?
Habibullah ya kaɗa kai yana kallon ta, ba a yaka ba. Na ce za ki je amma ban ce kwana ba. Nabila ta yi dariya sosai kafin ta janyo wayarta. Saboda irin haka ka yi min sau wajen uku kenan. Shi yasa ranar na ce recording zan yi. Ka ce ka aminta, bara ka ji. Ta kunna masa recording ɗin tartar, ga muryarsa nan yana mata alƙawarin zai kai ta gidansu. Da ɗoriyar ta yi kwana ɗaya. Habibullah jin muryarsa tabbas shi ya yi alƙawarin hakan. Ya sa ya zauna yana ƙwace wayar hannun nata. Bawan Allah sai da ya sake maimaita recording ɗin nan sau ba adadi. Yana girgiza kai. Da ƙyar Nabila ta ƙwace wayarta tana dariya, sai gumi yake. Kai ka ɗauka gudu yayi. Ga iska ta ko'ina amma Habibullah gumi yake sharɓacewa. Sauko ka ci abincin shugafi. Sauka ya da ƙyar yana zabga tagumi. Abincin ta matsar masa gabansa, wanne za a zuba, ni ba yunwa nake ji ba. Ƙiƙiƙi cikinsa ya saki kukan yunwa. Nabila ta zabga masa hararar wasa tana mai nuna kulolin da serving spoon ɗin hannunta. Yallaɓai, me za a zuba? Wainar. Tom, an jima sai ka yi reheating waɗannan a microwave ka ci. Ka ba wa Lawali sauran. Ka ba wa Lawali sauran. Ina? Gaba ɗaya Habibullah baya ma jin abin da Nabila ke cewa. Ya zurfafa tunanin yadda zai iya kwana shi ɗaya ba Nabila. Lafiyarka kuwa? Ta ɗan taɓo shi tana kallon sa, ina abincin? Ya tambaya yana sauke zuciya. Zuba masa tai ta ajiye masa, ta tsiyaya masa lemon kwakwa da madara, ta miƙa masa, a ci lafiya. Yana ci yana korawa da lemon, zuciyarsa na ta tafarfasa. Yana jin haushin kansa da ya yanke wa kansa wannan baƙar ƙaddarar ta kwanan Nabila a gidansu. Yana kammala ci Nabila ta miƙe sai fara'a take, yau za ta ziyarci gidansu. Kafin Habibullah ya ɗaga kai daga zura safar da yake a ƙafafunsa ya ga wayan har Nabila ta fice waje. Jikinsa a sanye ya miƙe ya fita shi ma bayan ya rufo gidan. Kin ji? Na ji me? Mu yi sauri, ka ga hadiri garin damuna. Wani kuka ne ya taso masa ya danne. Ya buɗe motar ya zauna har ya zura maƙulli ya fito. Ba zan iya tuƙawa ba, ni zan iya. Ta faɗa da sauri har tana tuntuɓe. Ta shige gaban ta zauna, shi kuma ya zagaya ya zauna a wajenta. Ta tashi motar, Lawali ya buɗe gate yana zura kansa ta window. A'a, yallaɓai, ka sake shawara kuma fita za ku yi kenan. Ai Habibullah bai samu bakin mayar wa Lawali amsa ba, ci yake tamkar ya zura hannu ya shaƙo wuyansa don takaici. Ga shi Lawali sai nana ta tambayar yake yana dashare baki. Sai Nabila ce ta amsa shi tana murmushi. I Malam Lawali, mun gode sosai. To Hajiya, Allah ya dawo da ku lafiya. Fita dai da motar tana dariya. Hajiya, yau a gidansu za ta kwana? Ta faɗa tana murmushi. Habibullah ji yake tamkar da biyu take faɗa, tana ta masa magana yayi banza yana baje hanci. Haka suka karasa wani shopping mart. Za ta fita yayi saurin zaro ATM card ɗinsa. 3252 shine code ɗin. Da ka bar shi, ba wani abu da yawa zan siya musu ba, ni na yi niyya. Karɓa ta fita ta shige ciki, ba ta ɗau lokaci ba ta dawo. Ta zura ledojin guda biyu a baya ta miƙa masa tana godiya. An gode, Allah ya saka da alkhairi, amin. Nan suka gangara layin su Nabilan da ke babu nisa da shagon siyayya. Ta faka a waje haɗi da fitowa ta ɗauki ledojin, mu je ko? Habibullah ya dake ya fito, ta miƙa masa makullin motar. Tana gaba yana biye da ita suka shiga ciki, gaba ɗaya 'yan gidan suna nan. Ciki har da mahaifinta Dr. Hashim Zikira. Aka yi musu lale marhabin, kowa sai nan nan yake da su. Iyayen sun ji daɗin yadda Nabila ta murje ta ƙara kyau. Alhamdulillah, auren ya karɓe su. Dr. Hashim shi da Kamal da Habibullah suka koma babban falon gidan. Suna hirar su gwanin sha'awa. Nabila kuma tana tare da Nahid da mahaifiyarsu Barista Halima Sidiya. Aka kakkaiwa Habibullah kayan ƙwalam, Nabila kuwa suna ta hirarsu da mahaifiyarta. Ta zage tana ta cin donut da meat pie ɗin da aka kawo mata. Habibullah bai wani jima bai musu sallama zai tafi. Kamal ya masa rakiya wajen mahaifiyarsu Barista Halima zai mata sallama. To mama, zan tafi. To Habibullah, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ya yi albarka. Amin amin mama. Ashe ku ne kuka yi defending case ɗin marayun yaran nan na Alhaji Sambo? I, mu ne. Ya amsa kansa a ƙasa yana wasa da gashin kafet. Masha Allah, kun yi ƙoƙari sosai, Allah ya taimaka ya kare ku ya kuma ci gaba da baku sa'a, amin amin. Miƙewa ya sake masa sallama yana ta satar kallon Nabila. Nabilan ta miƙe ta raka shi har mota ita da Kamal da ya koma ciki.
To Sugar P, sai goben. Bye, love you so much. Habibullah ya bi ta da kallo yana ɗan murmushi kafin ya ɗaga mata hannu. Ya ja mota, ita kuma ta koma ciki ɗauke da farin cikin kwanan da za ta yi a gidansu. Yana zaune a majalisa ya zabga tagumi, hularsa a gefe. Mai raken da ke turawa a wheelbarrow yana ta doka, "Yallaɓai, yau ba za a sha raken ba?" Abokansa da ke gefe suka sa dariya. Wani a ciki ya ɗaga wa mai raken hannu yana cewa, "Yau mutumin naka baya hayyacinsa, ka dawo gobe idan Allah ya kai mu." Mai rake ya wuce yana ta waiwayo Habibullah. Habibullah ya sake jan wani tsaki a karo na ba adadi. Yana shure wata buta da ƙafa, ruwan ya zube. Halifa abokinsa da ke gefe ya girgiza kai yana dariya. "Maza, me hakan ne? Sai jan tsaki kake kamar wani tsaka. Mai rakenka ya zo yana ta maka magana ka yi shiru, mu ma ka ƙi kula mu. Ka wani zabga uban tagumi, ka ganka kuwa sai ka ce wata mai takaba. Me haka? Maza," ya ƙarasa yana girgiza kafaɗar Habibullah. Habibullah ya sauke zuciya yana kallonsa, "Me ka ce?" "Ubanka na ce," cewar Halifa. Ya ƙunduma wa Habibullah zagi cike da takaici. Miƙewa Habibullah ya gyara hularsa, kai tsaye ya wuce wajen motarsa. "Ka tafi ne abokina?" K-boy abokinsa ya tambaye shi. Idan Habibullah ya amsa, motar wajen ta yi magana. Ya shige wasa mota ya gaba abunsa. Nan suka shiga jajanta lamarin na Habibullah domin ba su san shi da wannan halin ba, domin in dai Habibullah na waje to kai da ɓacin rai sai ya bar wajen. Kai tsaye ya wuce gidansu, kowane sashi ya shiga kuma duk inda ya shiga sai sun tambaye shi me yake faruwa da shi. Har bacci yayi ya tashi still zuciyarsa ba daɗi. Ya gama yanke hukunci da zai yi yana wani munafikin murmushi. Sai da ya bari wajen 9:30 na dare ta yi sannan ya tasamma gidan su Nabila. Bai ma shiga ba ya tura mai gadi ya ce ta fito su tafi. Nabila na ta wargajami cikin 'yan uwa. Mai gadin ya yi sallama ya shiga. "Na Dabo, ya aiki?" cewar Barista Halima. "Hajiya, mai gidan uwar ɗakina ne ya ce ta fito su tafi." Nabila ta dafe ƙirji tana kallon mai gadin nasu, "Ni kuwa anya, saboda kwana ya ce na yi." "To, na Dabo dai ba zai yi shirme ba da girmansa. Tashi ki shirya ku tafi, ni ban ga amfanin kwanan da za ki ba ma." Shi dai na Dabo ya miƙe, Barista Halima ta ce masa ka ce ga ta nan. "Ammi, wallahi kwana ya ce na yi." "To ya canza ra'ayinsa, shirya ku tafi. Kina ɓata masa lokaci." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ca yayi fa na kwana Ammi." Barista Halima ta miƙe tana kiran Nahid, "Shiga kicin ki haɗo wa abban ku fruit, ke kuma sai da safe, kar ki bari na dawo na same ki." Nabila ta fashe da kukan takaici. Har ta saka kayan bacci ta cire ta mayar da nata tana lissafa kalar rashin mutuncin da za ta yi wa Habibullah. Ko sallama ba ta yi wa 'yan gidan nasu ba ta fice waje. Ta shiga motar tana buga ƙofar. Yana ta magana ko kallonsa ba ta yi ba har suka ƙarasa gidansu. Bai gama fakawa ba ta buɗe ta shige ciki. Ɗaki ta wuce nan ta shiga kuka har sai da kanta ya fara ciwo. A haka mutumin ku ya salallaɓa kamar ɓarawo ya leƙa ya ga har ta kwanta ta rufe kanta da bargo. Ya shige ciki yana sanda, ya yaye bargon zai shiga, ta miƙe tana kunna fitila. "Me ya haka malam, menene? Me zan maka?" "Kar ma ka soma, ka kuma tashi ka koma naka ɗakin, ka ji na gaya maka." Habibullah ya lanƙwasa murya yana shirin kamo hannunta, ta janye tana zabga masa harara. "Ya ke ma abociyar karama da karamci. Na miƙo ƙoƙon afuwata zan Na bi ƙoƙon naka da gudu, na kwarfe, na take ya fashe. Kana ji na? So, save your annoying word, Habib. Zuciyata zugi take min." Zai sake magana ta miƙe tsaye tana nuna masa ƙofar da yatsa. "Tashi ka fita Habibullah." "Honifi, ni ne Habibullah yau gatsal. Sunan da aka raɗa maka ne ai ko? Wannan kuma ganin dama ne nake gaya maka, kuma daga yau na janye na daina." Habibullah ya miƙe yana nuna zuciyarsa. "Baki ji zuciyata ba, ki bani dama na gwangwaje miki." Cike da tukuicin da tuƙuƙin takaici ta tura shi har waje ta rufe ƙofar. Ta koma kan gado ta kwanta, sai kalaman haƙuri yake kwarara mata. Ganin zai hana ta bacci ta ƙure karatun Alkur'ani tana ta mita a zuci. Na raina mata hankalin da ya yi. Zalamamme, ta faɗa tana hawaye a hankali. Habibullah kuwa fulo ya ɗauko da kujera. Ya janyo ta har ƙofar ɗakin ya zauna a kai bakinsa kan ƙofar. Ya shiga ban haƙuri yana ƙwanƙwasa mata. "Ya ke karamammiya ma'abociyar karama.
Da karamci. A yayin bayyana miki adadin yadda nake jin sonki a zuciyata, zan iya yin amfani da kalmomi irin su ko dan ina ganin cewa babu wata kalma da za ta iya wakiltar matsayinki a gare ni. Sai dai a yau, a kuma yanzu ina mai ƙara sanar da ke cewa ina ƙaunar ki fiye da komai. A gare ki nake samun bargo a dukkan lokacin da sanyi ya rufe ni. Ina samun tsaro a dukkan lokacin da hatsari ya tunkaro ni. Yana da zuba kalamai dai, sai dai kash Dr. Nabila ta jima da lulawa duniyar bacci. To, asuba ta gari mijin karramammiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Assalam.